Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka ya kamata duk wani ɗan ƙasar Nijar ya tsaya ya saurari cikakken labaran nan, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan lamarin halin ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka za ku ji abubuwan da suka faru a yau a ƙasar Nijar ɗin da kuma irin ci gaban da aka samu a ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku cikakkun rahotannin, ku saurara ku ji yadda lamarin ya kasance. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, labarai da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka ya kamata duk wani ɗan ƙasar Nijar ya tsaya ya saurari wannan cikakkun labaran a dangane da lamarin zirga-zirgar abubuwan da suke tafiya a ƙasar Nijar ɗin a yau. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna so su ji labaran ci gaba a ƙasar Nijar ɗin, musamman ma mutanen ƙasar Nijar ɗin. To a yau dai ga cikakkun labaran da suka faru, abubuwan da suka faru a ƙasar Nijar ɗin, da na farin ciki da na baƙin ciki. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, ga cikakken rahoton ka saurara domin za ka ji yadda lamarin ya kasance. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton ka saurara.
Da suke cikin jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya. Kuma sai suka komo suna ce ma mutane wai a goyi bayan Cani. Har wasu daga cikinsu suka koma gehe ƙarƙashin wata cibiya wai ta nazari akan al'amuran siyasa da ake kira da suna GAP, wacce take taruwa a wani wuri da ake kira da suna Kwambo. Su ne ke rubuce-rubuce suna zagin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sako ne zan iza ga gwamnan jihar mu na Tawa. Gwamnan jihar mu na Tawa, ba mu ga kana hitowa wurare inda ya kamata a ce an tallafa wajen ayyuka. Yau mun ga gwamnan jiha Diffa Bagadoma yana shiga ko ta ina inda ake noman shinkafa da inda ake noman rani, yana zawa ana ayyuka wanda kowa duniya tana gani. Yau in ka ɗauki gwamnan jihar Zinder, shi ma yana ayyuka ana gani, komi ana gani.
To ku 'yan tarayya waɗanda kuka lalace kuka koma makiya demokuraɗiyya, makiyan ƙasar mu ta Nijar. Yanzu 'yan tarayya na gaskiya ma'abuta demokuraɗiyya kuna kyamarsu, kuna zagin su. Yanzu ku wane suna za a muku? 'Yan siyasa ne ku? Ko kuma a'a, jemage ne kai, ba tsuntsu ba, kai ba dabba ba? Kuma abin da ke ban mamaki, an rasa lattijon da za a hitowa cikin tarayya ya taka musu birki ya ce musu a sha. Bazoum ya wuce zagi cikin jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya. Bazoum ya wuce abin walakantawa cikin ƙasar mu ta Nijar. Jama'a 'yan ƙasa 'yan Nijar, da kuka san su kuka san kamannin su, wani mataki za ku ɗauka a kansu da wannan?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Mercredi ce, ta yi daidai da 17 ga wata na bakwai miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, marasu dalili, na'am. Marasu dalili, na'am. Ruwa sun ƙare ma ɗan kada kenan.
Wai wato mutanen Nijar, kai, amma mutanen Nijar, Allah ya saka muku da alheri wallahi. Allah Ubangiji sarkin sarauta ya saka muku da alheri, mutanen Nijar na gari. Addu'o'in da kuka yi ta yi, yanzu dai gashi an samu matsala tsakanin, an ce wasu sun yi ridda, ba 'yan tarayya na gaskiya ba, wasu suna nan matsayin 'yan tarayya na gaskiya, wai suna taruwa ƙarƙashin wata cibiya ta nazari da ake ce ma GAP. Wanda suke taruwa wani wuri wanda ake ce ma Kwambak ko yi na. Kai, maras dalili namu. Wato lallai suka haɗuwa suna tsine ma juna. Su maras dalili sun manta da cewa al-akhillau ba'duhum yawma izin ba'dun, al-akhillau ba'duhum li ba'din aduwwun yawma izin li ba'din aduwwun illa al-muttaqun. Soyayya in dai ba ta Allah ce ba, in dai ba dan Allah na aka yin ta ba, wallahi kaki ina alƙiyama sai kowa ya tsine ma wani albarka. Saboda haka shi yasa Allah ya sa tsinuwa a tsakaninku, su su tsine muku wa'ancan, ku kuma ku tsine musu. Ku ku ce ba na gaskiya na ba, su su ce munafikai kuke. To duka dai ba a sani ba dai, sai mu an aza bisa ga tebur mu yi nazari mu gani su na an munafukai daga cikin ku. Amma akwai wani labari wanda ina tunanin baka da shi, maras dalili namu, yo ƙasa ƙasa da kunnen ka in haɗa ma. Kaji wadda 'yan tarayya Abuja sun ka ce, 'yan tarayya na Abuja sun ka ce interdit daga yau wai a ƙara tura magungunan maras dalili a cikin kowace irin group ta 'yan tarayya. Idan mutum wai ya tura, wai za a tsige shi na har abada, a fitar da shi daga cikin wancan group. Wai saboda mi? Saboda sun gane cewa ashe wai ba gaskiya ta kaka faɗi ba. Wai sun gane, wai sun gane akwai waɗanda kaka yi ma aiki sun ka ce kai. To shi na mun ka ce ya kamata a bayyana ko suwa na kaka yi ma aiki. Allah mun gode maka, kai Allah, Allah mun gode maka, Allah muna ƙara gode maka, Allah mun gode maka da ka nuna mana ƙasƙanci waɗanga mutane muna raye. Yau ga su suna tsitsine ma juna albarka saboda addu'a 'yan Nijar dare da rana akan cin mutuncin da suka yi ma ƙasar Nijar, akan cin mutuncin da suka yi ma shugabannin Nijar, akan ƙasƙantar da ƙasar Nijar. Yau duk Allah ya tsine musu albarka, kowane na ɓaci wani tsakaninsu. Kowa na ɓaci wani. Kowa na ɓaci wani. Amma mu a gare mu, 'yan Nijar masu kishin ƙasa, dukkaninsu taron munafukai na, babu na ƙwarai a cikinsu. Duk mu gare mu 'yan Nijar talakawa masu kishin ƙasar Nijar, mun san da duk taron su, da su wa'anga wa'anda ke cewa wa'ance ne lalakuna, da wa'anga wa'anda ke cewa da a ƙara tura bayanunukan marasa dalili, duka munafukai na mu gare mu, babu na ƙwarai a cikinsu. Saboda har yanzu daga cikinsu babu mai goyon bayan ƙasar Nijar ta ci gaba. Saboda haka abin da nake kira gare ku, mutane na na Nijar, masu kishin ƙasar Nijar, waɗanda suka yarda da ƙaddara ta Allah, waɗanda suka yarda da Allah Maɗaukakin Sarki shine mai kowa mai komi, shine mai hukunta abin da ya ga dama, ku ci gaba da addu'o'i. Duk munafikin ƙasar Nijar, Allah ya tona masa asiri. Duk wanda bai son ƙasar Nijar a cikin zuciyarsa daidai misƙala zarra, na nan cikin gida Nijar da na waje, da babbaƙunsu da horhorinsu, duka Allah ya tona musu asiri, Allah ya ƙasƙantar da su, Allah ya walaƙantar da su. Duk wanda yake ma wa'annan jagorori namu masu albarka, Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, zagon ƙasa, da waɗanda annan cikin ƙasa Nijar a cikin biruruka suna zagon ƙasa, da waɗanda an waje, da babbaƙunsu da horhorinsu, duka Allah ka tona musu asiri, Allah ka ɗebe musu albarka, Allah ka ƙasƙantar da su, Allah ka walaƙantar da su.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakkun waɗannan rahotannin daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, Na san cewa ka ji abubuwan da suka faru a yau a ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka mutane da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar sun fito suna farin ciki da irin ci gaban da ƙasar Nijar ta samu. Haka zalika a yanzu haka suna fatan Allah ya ƙara wa shugaban ƙasarsu lafiya, wato Abdurrahman Tchiani, ya ci gaba da kula da ƙasarsu ta Nijar da kuma kawo musu ci gaba a halin ƙasar tasu ta Nijar. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a yanzu haka mabiya ƙasar Nijar suna goyon bayan mulkin Abdurrahman Tchiani. Haka zalika kuma sun bayyana cewa wannan mulkin na Abdurrahman Tchiani ci gaba ne a ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo ci gaba a ƙasar Nijar ɗin. Idan ba za ka manta ba, ka san cewa tun lokacin da ya hau mulki a ƙasar Nijar ɗin ya kawo ci gaba waɗanda babu su a ƙasar Nijar ɗin a da. Shi ne yasa a yanzu haka mutane da yawa suke ƙara bin rakiyar Abdurrahman Tchiani ɗin, sakamakon yadda suka ga yana kishin talakawa. Haka zalika kuma yana gyara ƙasar tasu ta Nijar, domin kuwa ya kasance mai kishin ƙasar tasa. A yanzu haka, mai sauraro, na san cewa ka saurari cikakkun rahotannin nan da muka kawo maka a yau ɗin nan. Wanda a yanzu haka mutane da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar ɗin sun ji daɗin labaran da muka kawo musu a halin yanzu da kuma abubuwan da suka faru a ƙasar Nijar ɗin. To a yanzu haka, mai sauraro, kai me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan lamarin. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.